Lalacewa shine abinda wannan Wole Soyinka yayi akan Prof Ibrahim Makari, Chief Imam na National Mosque Abuja. Mutumin nan kowa ya sani kai ba musulmi bane ba. Na farko kenan, kai ba musulmi bane. Sannan kuma kai ba pastor bane ba ma. Kai ba kowa bane. Baka da mukamin komai. Kawai kai kana nan ne kawai a cikin mutanenka, kai dai mutum ne. Amma kai ba komai bane ba kawai. Kai dai ka dai an san ka da rubuta ƙarya. Ka saba rubuta ƙarya, yara su yi dariya. Kawai abin da ka iya kenan. Amma wai abin mamaki, irin wannan wai shine yake buɗan baki yana magana wa musulmi na duniya gaba ɗaya. Saka yana ba da umarni, ba ma wani magana ma, kawai umarni ne yake bayarwa a cire Prof a matsayin limancin Abuja, bai cancanta ba. Kuma menene? A'a, dalili ɗaya ne, shine an taɓa manzan Allah ya yi motsi. Kamata ya yi musulmin da suke so su shine wanda in an zagi manzan Allah zai ce to ai ya kamata a ɗan ci gaba, amma ba a cikin mutane ba. Ƙarya kake yi, wallahi babu wannan mutumin, ba a halicce ka ba. Za mu yi magana, in kai magana yanda kake a Najeriya, ɗan Najeriya haifaffe, haka mu muke ɗan Najeriya haifaffu. Duk daman da ka samu kuma Allah zai iya ba ma wani ninkin naka. Wannan abin ya mugun sosa min zuciya. Da ban so na ce komai ba a kai, ban so na ce wani abu ba, saboda ai ita wata in tana tafiya a sama, kare ya mata haushi ba abin a kula shi bane. To amma in karen da ke haushi din yayi tunanin cewa zai iya ɗaukan gammu da zai je taro wata, to gamman sai faɗo ya danne shi. Domin da in ya ɗauka dutse, to wannan dutsen za ta faɗo ta danne shi. To amma abin mamaki, me dalilin da ya sa Wole Soyinka ya yi magana akan Prof Makari ne? Kan me dalili? Me dalilin da hankalin matsiya azzaliman duniya ya tashi, an kashe Dabora, an kashe Dabora? Me dalili? Yau za mu faɗi dalilin nan. Dalili ɗaya ne: an zagi manzan Allah ne ba don wani abu ba, sai domin a ƙara nuna wa duniya rabuwan kan musulmi. Yanda idan ni na fito na yi magana na ce an soki manzan Allah, kawai sai wani ɗaya fito ce shi ɗan izala ne, ƙarya ne, ba a soki annabi ba. Ko idan malamin izala ne ya riga yin magana, a ce yanda Professor Mansur Sokoto yi magana, kawai sai malamin ɗariƙa ta so ce ƙarya ne, ba a zagi annabi ba, kawai wannan ku ne masu yan zafin aƙida. Ko kuma idan ni ɗan ɗariƙa na faɗa, ɗan izala ya yadda, ɗan shi a ce fito ce shi ma bai yadda ba, ba annabi bane, to sai me? Ai menene haka? Abin da ake so kenan. Yanda Ahmadu Gumi ya fito ya fara nuna cewa kawai ai babu wani abu ma, kawai a basu su yi ta yi, ana basu haƙuri. Abin da ake so ai kenan. To sai ba su dace ba, tun da suke ba su taɓa yin wani abin da ba su yi nasara a wannan shekaran ba fiye da wannan. Wannan ne shekaran bakar shekara ne muke musulunci, bakar shekara ce. Dalili ɗaya ne, shine ba a taɓa samun kalmar musulmi ya wahada gu ɗaya ba sai akan wannan matsalar. A wannan shekaran musulmi sun nuna cewa ashe duk wannan abin da ake yin fim ne, duk wannan abin da yake akwai abin da zai iya haɗa mu. Dan izala ya tashi ya nuna annabi na da martaba gunsa, in an taɓa shi red line ne, ba wanda zai taɓa shi ya bashi. Dan ɗariƙa ya tashi ya nuna wannan al'amarin, dan shi'a ya nuna wannan al'amarin, dan ƙungiyar salafiya ya nuna wannan al'amarin, dan ahmadiyya ya nuna haka, dan ibadiyya ya nuna haka, dan komai ma in dai ya amsa sunan shi musulmi ya yarda cewa manzan Allah yana da kima a zuciyarsa, wanda bai yarda a taɓa manzan Allah ya shiru ba. To sai ya zamto jagoran da ya ɗauki wannan ragaman a wannan fadar da suka taso da shi na neman a soki manzan, wanda ya tsaya ya zamo musu katanga saddan mani'an, shine ya zamo Prof Ibrahim Makari. To a lokacin da suka fahimci cewa to ga jagora, me dalili? Shine bakin cikin yana riƙe da mukamin da yake kusa da gwamnati, sannan kuma musulmi majority sun yarda shi shugaba ne. Da kuma aka wannan abin, a maimakon ya za a sake balle, sai musulmi sake ɗinkewa, sai kuma duk musulmi idan ya tashi zai yi referring da maganansa. Kun ji yadda Bello Yabo ya fito ya yi maganganu masu kyau, ya jingina ga Prof, ya ce lallai Allah ya saka masa alkhairi, gashi gashi. Kun ji yadda wani malami a Kano hakan nan yana yin huɗuba, shi ma kun ji yadda ya kama suna ya nuna cewa wannan abun daidai ne. Kun ji daga Gombe, Zamfara, ko ina musulmi ne a bacin aƙida sun yi ƙoƙari sun nuna cewa abin da aka yi da tsayuwar Prof a ciki daidai ne. To wannan al'amarin, to sai su kuma Maƙiyan musulunci sai suka ce to gaba ɗaya bari su gani da wani salo za su bi. To shine wannan abu ya ɓata musu rai, sai zamo su nuna mana cewa bamu da kima, bamu da daraja. To bari su shigo da wani abu kuma sabo, shine ya kamata a cire wani wanda ma zai maganan ba ma musulmi bane kawai, wara nuna muku ko kiya shine za a taka ku kawai. Wani ɗan iska ne kawai zai fito, shine kawai zai muku magana, zai umarni a yi komai kawai. Shine ya kamata a cire Prof Ibrahim Makari, ya yi magana akan wacce ta taɓa manzan Allah. To ina da tambayoyi. Kun san cewa shekaran jiya ko jiya an kashe, IPOB sun kashe mace innocent wacce ba taɓa yin laifi ba wa gwamnati, don da ta yi dada a ce gashi nan ga laifinta a police, tunda laifi wa Allah ba a duba. To shikenan, ba ta taɓa laifi wa gwamnati ba. In ita ta yi, an kashe 'ya'yanta yara uku, yara ƙananu, akwai wanda ba su balaga ba har sama guda uku, an faffasa kansu, an kashe su, an watsa su akan titi. Amma IPOB da suka wannan abin, ina jagororinmu, ina manyanmu, ina shugabanmu wanda zai condolence, ina sarkin musulmi? Ko har yanzu labari bai isa masa ba. Ina shugaba Buhari? Ina sojoji? Ina polisawa? Idan har ya zamto IPOB rikicinta da gwamnati ne, to me ya haɗa Malama Fatima ne ake cewa ko me sunanta? Malama Fatima, me ya haɗa jininta da jinin wa'innan? Me ya haɗa jininta da su? Ko ita ba ta da adalci? Ai ita ba a mata adalci, ita ba za a ce komai a kanta ba. Ina jaridun da suke ta rubutu su Legit Hausa, ina suke wannan masu makircin? Legit Nigeria ne kuma ne Hausa, ina suke? Sun manta ne wannan yarinya ne, ƙananan yara, ƙananan yara ko oke ko dai su Hausawa ne ko su musulmai ne? Ina ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, me ta yi? Ina CNN da suke ta yaɗawa? Ina su Al Jazeera? Ina wa'innan? Wai ina alaka? Ina su Wole Soyinka? Ina rubuta? Ina Nobel ɗin kan suke? Sun ɓuye ne? Ya kamata in dai kai adali ne, sai ka fito kai magana akan wannan abin da aka yi yau recent, ga abin da yake tafiya mai zafi, ba wancan wacce ta zo ne ta yi ta'addanci aka kaddamar mata akan daidai ba. Wanda in kai mutum ɗaya a haukan kwakwalwanka ya baka cewa faran gashin kan nan ya shiga cikin kwakwalwanka, yana nuna maka cewa abin da ta yi ya zamo daidai, to ya kamata kai tunani. Wannan kuma akwai billions ɗin mutane sun yarda da cewa abin da ta yi ba daidai ba ne, an soke ta. Amma ita wancan da aka kashe ta, idan da a nemi mutane, hatta mahaukata, mahaukata da kowane addini suke yi, sun san cewa zaluntan Fatima aka yi. An kashe ta, an kashe 'ya'yanta, ba su yi komai ba, su ji ba su gani ba. Ina magananka? Wanda ke nuna muku cewa musulmi ku tashi ku bi abu ɗaya, a koma gwadabe na manzan Allah. Gwadaben nan ɗaya ne kuma kowa ya santa, shine a yawaita tsayuwa, duk wani shi'ar na addinin musulunci a tsaya a kanta, duk wani shi'ar na musulunci a tsaya a kanta. Sannan idan akwai saɓani, tun zamanin sahabbai an samu saɓani, to ya zamto wannan saɓanin kar a ɗauke shi hanyar biya haja da shi ne za ku dinga neman ɓata kan aure, a ɓata dangi, a ɓata society, a cutar da al'umma. Yadda za ka gani wai a makarantu, wai mutum musulmi dai ce la ilaha wai an hana shi, wai yan uwansa musulmi, wai MSS, yan uwanka musulmi MSS, wai ka zo na aka la ilaha. To ina ruwanku da addinin mutum? Tunda kun gagara hana kafiri mai ganga, sai musulmi ne mai la ilaha da ku hana shi? Akwai abubuwa wanda da yawa in kun kula, wasu ne daga cikin musulmi suke assasa wannan abubuwan, ake raina musulmi. Mutum ne dai zo ya duba malami kamar Shehu Usman bin Fodiyo kwanan nan a Sokoto, ai alhakin abin da aka dan Fodiyo, Allah ya kirkiri wannan rikicin. Dan Fodiyo, wai ka ji wai mutum malami ne ya fito, za mu rushe kabarin shi. Ku rushe kabarin shi, ku fito da shi, ku yi me? Mun san abin da aka yi, ai abin da suke ba su karasa magana bane. An yi irin wannan amali, shehin da ya jima a duniya ya yi jihadi ya kawo musulunci garin, sai a ciro shi a kabari a zane shi, wai a ce wai ai dan wai sufi ne ko menene. Duk irin wayannan akidun zafin kan banzan duk a watsar da su. Mu concentrating akan abu ɗaya. Kai aqidan ka zaka yi aqida da aqidan wani, to shikenan, amma yi bar na dan uwanka yayi abin da shi ma ya fahimta. Amma an jima mutum zai zo duba babban malami jagora wanda ya ƙarƙashin sama da mutum miliyan 150 ko mutum miliyan 50 suna ƙarƙashin shi, amma zai zo ya samu wa'innan mutanen gaba ɗaya ya kafirta su. Mutum za ka yi kaza, duk wannan abubuwan shi ya haifar da wannan matsalolin. Ake kallon musulmi wasu da kima, ake kallon musulmi wasu da daraja. To Wole Soyinka, hir ɗinka Kar ka sake sa baki a maganar musulunci. In dai da ka rubuta tatsuniyoyi, ka je ka yi ta rubutawa. Da musulmi ma me yayi haɗa shi da wani tatsuniya ma? In ban da kai ma dai, me ya haɗa mutum da tatsuniya? Daga cikin illa dama da aka yi mana shine a yi amfani da language a lalata mana tarbiyya, ta yadda ya zamto mutum yanzu in kai Hausa, Hausa kama na ganin ka kamar wani mutum ma da zai ce ga digirinsa akan Hausa ne, sai ga an fashe dariya, ha ha, kai Hausa, Hausa, digiri akan Hausa, ka je kai karatu ka tsaya kana Hausa, ai kowa ma iya Hausa. Ana so a mantar da ku yaran ku. Da mutum da ya tashi ya ce ya yi digiri akan Larabci, sai ana ce addini ne wanda ita as a language. Ku je ku duba yarurruka mana, ku duba Yoruba, Yarbawa, saboda suna da hankali da yawansu ba su yadda ba in kai yare, in kai karatu da yaransu, suna ganin kiman ka fiye da wanda ya English. Sai da me yasa sun mai da English kawai wannan business abu ne. Haka ka tafi ƙasashe gaba ɗaya, je ba China, duba su Ukraine ɗin, su Germany, su ina, duk yaran su suke yi. Amma mu da ke ana so a duba yaya za a yi a lalata mu, to da wannan ake shigo mana da shi. Na farko a sa muku hatta yaran addinin kuma kuna kyaman shi. In an ce mutum ya yi digiri ne akan Hausa, to ana kallon sa dan banza ne kawai, ba iya abin da zai yi, sai dai ana masa kallon teacher. Teacher kuma wanda ma bai da daraja, bai da kima, haka ake kallon sa. Teacher kaman chalk ake kallon sa in an zana ayar. Saka wannan karatu sako ne na musamman. Wole Soyinka da ya magana akan addinin musulunci har yake sa baki akan wai a cire limami. Kai ka ina, me alakan kare da gudun lahiya? Me alakan kare da gudun lahiya? Kowa idan ya kula da wannan abin ya san kawai cewa wannan al'amarin da kai kawai, in ma ka sha giya kai wannan maganar, ko kuma kayi ne ba a cikin hankalinka ba. Kuma babu wanda zai zo ya saka baki ya magana akan musulunci kuma wai mu ce muna kallon shi, wai arnan duniya suna kallon shi. Mu ma Allah yana kallon mu. In ka da gata, muna da gata, gatan mu Allah ne. Kuma lan yusibana illa ma kataballahu lana, lan yusibana illa ma kataballahu lana, lan yusibana illa ma kataballahu lana, huwa maulena, huwa maulena. Saka musulmi su kara kula, a ƙara haɗa kai, kuma a yi ƙoƙari a yi wa juna uzuri akan abin da ake ganin na saɓani ne, a fuskanci babban matsaloli, danjoji wanda ta kai ga cewa yanzu ana ta dihiya da darajar ma'aiki, ana sata a faifai. To duka kowa ya tashi gwargwadon abin da zaka iya na ka yi musahama a fannin ka yi, gwargwadon abin da zaka yi kira na kira ga haɗin kai a fannin ka yi, gwargwadon abin da zaka yi kira wajen a haɗa kai ka yi, gwargwadon abin da zaka yi kira wajen ku nuna kyawawan ɗabi'u na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kowa ya yi, kowa ya bazama da irin wannan ayyukan. Wannan shi da abin da muke kira a kansa, shi da abin da yanzu muke neman kowa ya zama ya kware a kayansa, kowa ya zama yana ɗabi'ar da kiristan kusa da kai zai gane cewa lalle addinin kunna abu ne mai kyau. Zan ba ku labari na ƙarshe wanda na so in faɗe shi tun a farko. Makirci ne daga cikin makircin Yahudawa, ko makirci ne daga cikin makircin makiya musulunci. Lokacin muna ƙanƙantar shekaru, nan ce ko muna sakandare, akwai wani makaranta da aka zo aka buɗe a gefen gidanmu. Ba sai na ce makaranta kaza ba ne, amma misali da yawan 'yan Bauchi sun san wannan makarantar, amma da Hausa muna ce mata makarantar kashi. Sai da muna so a lokacin a ɓata wa makarantar suna, sai da matsalar da ya faru a makarantar. Makaranta ne ta tashi da farin jini, tana cikin private da suka shahara a wannan lokacin. Private ne sosai, ba don komai ba shine shaharanta, sun shahara da karatu, amma karatu ne dama ashe an zo an kirkire ta da manufa. Makaranta ne wanda a lokacin za ka ga yara tun safe suna uni har dare, an ma kai su islamiyya. Kawai za ga ci malami iya abin da suke so iya a karanta masa Fatiha da shauransu, amma da ma bai yi karatun ba ma da fi masa. Dalili shine ana kai yara naziri, sai kawai he yaro sai ya zauna. Akwai lokacin na ce musu bacci, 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 sai kowane yaro ya rufe idansa, kowa ya rufe idansa, tunda yaro ne yana da gaskiya, ba zai rufe idon kuma ya buɗe yana kallo, bai da wannan dabarar. Idan kowa ya rufe idansa, sai a zo a sassaka musu biredi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ko cincin ko minti, a sassaka musu. Sai a ce yawa ku buɗe ido, kowa in ya buɗe ido a ce Jesus ya kawo muku kyauta, Jesus ya kawo muku kyauta. Yara suna murna suna wannan. Kawai sai a turo wani malami da sifa na musulunci, sai ya zo ya ce kai, kowa ya shiru, ku rufe idon ku. Sai kowa ya sake rufe idonsa. In kowa ya rufe ido, sai a bi a ɗaɗɗauke wannan abin ɗaiɗai ta, sai an ɗauke. Sai malami ya ce ku buɗe idon ku.
Sai a ce Muhammad ya ɗauke, Muhammad ne ya ɗauke muku. Idan kowa ya buɗe ido sai a ce masa Muhammad ya ɗauke. Sai yaro ya ta kuka, ya ta kuka, zuciyar yara sai ya cika, da je gida yana ƙin manzan Allah. Ai an ce Muhammad ɗin, daga nan kawai ya fara tsanan sunan manzan Allah. Haka kai aka kai labari, wani yaro aka je ko gida ne ko menene, ya faɗi yanda ake musu, ya faɗi mummunan magana akan manzan Allah. Babansa ya dinga bincika, Allah ya sa uban tsaye ne har ya ji ga abin da ya faru. Me ya faru? Ya ce ai a makaranta ga abin da Muhammad yake musu kaza kaza, manzan Allah kenan. To malamin ya ce to shikenan. Wannan al'amari aka tashi aka ɗauke ta kai wajen ajiyan gari. A lokacin ina tunanin na da rai, Allah ya ji kansa. Suka ɗauki mataki, ƙarshe dai aka ɗauki mataki akan makarantar, al'amari ya lalace sosai. To wannan ne gyaran da aka samu. To abin da zan gaya muku shine akwai wanda suna amfani da suna ne na Kiristanci, ba Kiristoci ba ne. Akwai wanda kuma Kirista ne amma ɓata garinsu ne. Akwai wanda kuma wasu addinan ne daban-daban. To wannan abubuwan gaskiya ina faɗa mana, wallahi mu tashi mu tsaya da gaske, mu gane makircin da ake kulla mana. Ba ana kulla mana dan mu ba ne wanda suke ta wannan abin da yawa. Kuna gani za ku tsaya kuna ta faɗa ya ku lokacin muna ta fafaɗewa, za a zo wannan hawo minbari ya tsitsine ma wannan. Ha kawai musulmi suna zaman zaman su, wannan yazo, wannan yazo ce wani kafirai ne, ba za mu ci yankan wani ba, ba za mu yi aure da wani ba. Ana zaune rana ɗaya da aka zo wanda ake ganin menene da suka tashi sun bar musulmi ɗaya, ba wani musulmi ɗaya da aka bari. Za a kashe musulmi, ɗan izala, ɗan ɗarika, ɗan shi'a, ɗan mene, kowa ma a kashe shi. Me yasa? Wannan ya ja muku. To ko da ka da gaba da musulmi, kar ta kai wai gaba ce ta neman kana neman ka ga bayansa. Inda gaske kake ba neman shirya bane, to jawo shi ka koya mai shiryan sai ya shiryu. Amma ba irin yadda ake na jahilci da ganganci, a watsa kan mutane, a raba zumunci, a lalata iyaye, a daidaita iyaye, a balbalta uwaye. Allah sauƙi. Wannan karatun gyara kayanka ne ga dukkanin musulmi da ma wanda suke Kirista, su fahimci cewa abubuwan da ake shirya musu wa 'yan uwansu, suna kallon 'yan uwansu musulmi, hana musu zaman lafiya kawai ake. Musulmi masoyin Kirista ne, kuma haka addinin ya koyar. Ba wai ina faɗi bane dan wai na yardar da ku, inda ya koyar mana mu ku za mu faɗa mu ku. Amma musulunci ya koyar mana mu so Kirista. Ta me yasa mu musu adalci? Musulunci ya so mana mu so kowa, mu masa adalci. Musulunci bai koya mana zalunci ba. Musulunci ya sa mu ki mummunan aikin mutum ne, amma bai sa mu ki mutum ba. Ko waye ne, komin arnancin mutum, ba ma kin shi, sai da muke aikinsa. Kuma muna yi wa kowa addu'a na gari.